Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu kuma da saduwa da ku a daidai wannan lokaci a ɗakin shawara na Palais des Congrès, inda hukumar zaɓe mai zaman kanta wato CENI ke tattara sakamakon zaɓe na shugaban ƙasa zagaye na biyu wanda ya gudana a ranar 21 ga watan Fabrairu na shekarar 2021. Wannan zaɓe da ya haɗa 'yan takara guda biyu na jam'iyyar PNDS Tarayya, wato Mohamed Bazoum, da kuma ɗan takarar jam'iyyar RDR Canji Muhammad Usman. Ga yanda sakamakon zaɓen wato suka soma sabkowa, musamman ma a jihar Agadez, gundumar Bilma, commune ta Dirku, inda ke da kwai mazaɓu guda 20, kuma wato a jimilce waɗanda suka yi zaɓe su ne mutane 2,748. Sakamakon waɗannan mazaɓu 20 ya iso a nan hukumar zaɓe, inda kuma aka samu wato takardu wanda zaɓen su bai yi kyau ba kimanin 71. Sannan waɗanda ke rubuce bisa kan kundin zaɓe su ne mutane 5,808. Waɗanda ke rubuce waɗanda suka yi zaɓe su ne mutane 2,634. Sannan waɗanda aka ƙara bisa kan liste additive su ne mutane 114. Waɗanda zaɓen su yayi daidai su ne suka kasance mutane 2,677. An samu kashi 47.31 daga cikin 100 waɗanda suka yi zaɓen, a yayin da aka samu kashi 52.69 waɗanda ba su yi zaɓen ba. Ga yanda aka kasafta waɗannan ƙuri'u a wannan mazaɓu. Muhammad Bazoum, ɗan takarar jam'iyyar PNDS Tarayya, ya samu ƙuri'a 1,647, a yayin da Muhammad Usman, ɗan takarar jam'iyyar RDR Canji, ya samu ƙuri'a 1,030. A jimilce su ne ƙuri'u 2,677. Haka kuma a jihar Agadez har ila yau, gundumar Bilma, commune ta Bilma, inda ke da kwai mazaɓu guda takwas. A jimilce a waɗannan mazaɓu guda takwas akwai mutane kimanin 1,046 wanda ya kamata su yi zaɓen, waɗanda kuma sakamakon zaɓen na mazaɓu guda takwas duka ya iso nan hukumar zaɓe. An samu waɗanda ke rubuce bisa kan kundin zaɓe mutane 2,027, a yayin da waɗanda suke rubuce bisa kan kundin zaɓe waɗanda kuma suka yi zaɓen su ne mutane 1,014. A cikin waɗannan mutane an samu wato liste additive waɗanda aka ƙara mutane 32. Ga kuma wato yanda sakamakon ya kasance. An samu wato ƙuri'u waɗanda zaɓensu bai yi kyau ba su ne na mutane 33, waɗanda kuma suka yi kyau su ne mutane 1,013. Sannan wato an samu kashi 51.60 daga cikin 100 na waɗanda suka yi zaɓen, a yayin da aka samu kashi 48.4 daga cikin 100 waɗanda ba su yi zaɓen ba. Ga yadda aka kasafta waɗannan ƙuri'u. Muhammad Bazoum ya samu ƙuri'a 550, a yayin da Muhammad Usman ya samu ƙuri'a 463. A jimilce su ne suka tashi jimilla wato ƙuri'a 1,013. Har ila yau a jihar Maradi, gundumar Tasawa, a commune ta Konna, inda ke da kwai mazaɓu 15, kuma sakamakon waɗannan mazaɓu 15 ya iso nan hukumar zaɓe. A jimilce mutanen da ke rubuce bisa kan kundin zaɓe su ne mutane 5,970. Waɗanda ke rubuce da suka yi zaɓen su ne mutane 3,392. Waɗanda aka ƙara bisa kan liste additive su ne mutane 41. Waɗanda suka yi zaɓen gabaki ɗayansu su ne mutane 3,433. A yayin da wato aka samu takardu waɗanda zaɓensu bai yi kyau ba 257. Waɗanda kuma zaɓensu ya yi kyau ya yi daidai su ne mutane 3,176. An samu kashi 57.50 daga cikin 100 na al'umma da suka yi zaɓe, a yayin da kashi 42.5 daga cikin 100 ba su samu suka yi zaɓen ba. Ga yadda aka kasafta waɗannan ƙuri'u. Muhammad Bazoum ya samu ƙuri'a 1,789, sannan Muhammad Usman ya samu ƙuri'a 1,387. Su ne suka tashi jimilla 3,176.
A jihar Maradi har ila yau, gundumar Tasawa a komin ta Bauɗeta, inda ke da kwai mazaɓu guda 20. Sakamakon waɗannan mazaɓu guda 20 ya iso nan hukumar zaɓe. A jimilce mutanen da ke rubuce bisa kan kundin zaɓe su ne suka tashi mutum 5,076. Waɗanda ke rubuce bisa kan kundin zaɓe da suka yi zaɓe su ne mutane 3,341. Waɗanda kuma aka ƙara bisa kan liste additive su ne mutane 79. Ga wato yawan mutanen da suka yi wannan zaɓe su ne mutane 3,420. An samu wato takarda wanda zaɓenta bai yi kyau ba, bulletin nul kenan, shine 221. Wanda zaɓen su yayi kyau su ne mutane 3,199. An samu kashi 67.38 daga cikin 100 na waɗanda suka yi zaɓe, a yayin da kashi 32.62 daga cikin 100 wato ba su yi zaɓen ba. Muhammad Bazoum ya samu ƙuri'a 1,412, Muhammad Usman ƙuri'a 1,787, shine suka tashi a jimilce wato ƙuri'a 3,199. Sai kuma jihar Dosso, gundumar Tsibiri, wato Dogon Dutse, komin ta Dumaiga, inda ke da kwai mazaɓu 42. Sakamakon waɗannan mazaɓu 42 ya iso nan hukumar zaɓe. A jimilce mutanen da ke rubuce bisa kan kundin zaɓe su ne mutane 14,517. Waɗanda ke rubuce da suka yi zaɓen su ne mutane wato 8,334. Sannan waɗanda aka ƙara bisa kan liste additive su ne mutane 117. Kenan in aka gama a jimilce su ne mutane kimanin 8,451 da suka yi zaɓe. An samu bulletin nul, wanda zaɓen su bai yi kyau ba, 253. Wanda zaɓen su yayi kyau su ne mutane 8,198. An samu kashi 58.21 daga cikin 100 na al'ummar da suka yi zaɓe, a yayin da kashi 41.79 su ne ba su yi zaɓe ba. Ga yadda aka kasafta waɗannan ƙuri'u: Muhammad Bazoum ya samu ƙuri'a 589, sannan Muhammad Usman ya samu ƙuri'a 229. A jimilce su suka tashi ƙuri'a 819 a wannan mazaɓa. Sai kuma wato a jihar Dosso har ila yau, a gundumar Gaya, komin ta Bengu, inda ke da kwai mazaɓu 23. A jimilce sakamakon waɗannan mazaɓu 23 ya iso nan hukumar zaɓe, inda ke da mutane kimanin 8,716 da ke rubuce bisa kan kundin zaɓe. Waɗanda kuma suke rubuce da suka yi zaɓen su ne 3,615. Waɗanda aka ƙara bisa kan liste additive su ne 89. Kenan an haɗa su ne mutane suka tashi 3,704. An samu wato takarda ta zaɓe wadda ba ta yi kyau ba, bulletin nul a turance, ita ce 159. Waɗanda zaɓen su ya yi daidai su ne mutane 3,545. Sannan an samu kashi 42.50 daga cikin 100 na al'umma da suka yi zaɓe, a yayin da kashi 57.5 daga cikin 100 ba su yi zaɓen ba. Shine aka kasafta waɗannan ƙuri'u: Muhammad Bazoum ya samu ƙuri'a 197, a yayin da Muhammad Usman ya samu ƙuri'a 157. Su ne suka tashi ƙuri'u 354. Jihar Dosso har ila yau, gundumar Gaya, komin ta Gaya, inda ke da kwai mazaɓu 88. A jimilce sakamakon waɗannan mazaɓu 88 ya iso nan hukumar zaɓe, inda ke da kwai wato kimanin mutane 33,182 da ke rubuce bisa kan kundin zaɓe. Waɗanda ke rubuce da suka yi zaɓe su ne mutane 16,545. Waɗanda aka ƙara bisa liste additive su ne mutane 245. A jimilce wato jimillar waɗanda suka yi zaɓen su ne mutane 16,790. Bulletin nul, wato wanda zaɓen su bai yi kyau ba, su ne mutane 435. Wanda zaɓen su yayi daidai su ne mutane 16,355. An samu kashi 50.60 daga cikin 100 na jama'ar da suka yi zaɓen, a yayin da kashi 49.4 wato ba su kasance wannan zaɓe ba. Muhammad Bazoum ya samu ƙuri'a 3,957. Muhammad Usman ya samu ƙuri'a 16,398. Su ne suka tashi jimilla 16,355. Har Har ila yau a jihar Dosso, gundumar Loga, komini ta Sokorbe, inda ke da kwai mazaɓu 42. Sakamakon waɗannan mazaɓu 42 ya iso nan hukumar zaɓe. A jimilce mutanen da ke rubuce bisa kan kundin zaɓe su ne mutane kimanin 13,350, waɗanda ke rubuce da suka yi zaɓe 8,037. Sannan waɗanda aka ƙara bisa kan liste additive su ne mutane 129. Kimanin mutane 8,166 ne suka yi zaɓen. An samu takardu waɗanda zaɓen su bai yi kyau ba, bulletin nul, su ne 191. Wanda zaɓen su yayi daidai su ne mutane 7,975. An samu kashi 61.17 daga cikin 100 na jama'ar da suka yi zaɓe, a yayin da kashi 38.83 ba su yi zaɓen ba. Ga yadda aka kasafta waɗannan ƙuri'u: Muhammad Bazoum ya samu ƙuri'a 1,311. Shi kuma Muhammad Usman ya samu ƙuri'a 6,664. Su ne suka tashi kimanin ƙuri'a 7,975. Sai kuma wato a jihar Dosso, gundumar Boboi a komini ta Kyauta, inda ke da kwai mazaɓu 44. Sakamakon waɗannan mazaɓu 44 ya iso nan hukumar zaɓe. A jimilce bisa kan kundin zaɓen mutane 11,607 ne ya kamata wato su yi zaɓen. Waɗanda kuma suka yi zaɓen su ne 6,379. Bisa kan liste additive akwai mutane 188, shi ne ya tashi kimanin mutane 6,567 da suka yi zaɓen, inda aka samu takarda wanda zaɓen ta bai yi daidai ba, bulletin nul, 158. Wanda zaɓen su yayi daidai su ne mutane 6,409. Kenan an samu kashi 56.58 daga cikin 100 na jama'ar da suka yi zaɓe, a yayin da kashi 43.42 daga cikin 100 ba su yi zaɓen ba. Ga yadda aka kasafta waɗannan ƙuri'u: Muhammad Bazoum ya samu ƙuri'a 1,343, Muhammad Usman ƙuri'a 5,066, shi ne ya tashi kimanin ƙuri'a 6,409. Sai kuma har ila yau a jihar Dosso, gundumar Tsibiri Dogon Dutse, musamman ma komini ta Kware Mai Ruwa, inda ke da kwai mazaɓu 102. Kuma sakamakon waɗannan mazaɓu 102 ya iso nan hukumar zaɓe. A jimilce mutane 25,209 ne ya kamata wato su yi zaɓen. Sai wato waɗanda suka yi zaɓen su ne 14,161. Haka kuma liste additive aka ƙara mutane 298. Sannan a jimilce waɗanda suka yi zaɓen sun tashi mutane 14,459. An samu takardun zaɓe wanda zaɓen su bai yi daidai ba, shine bulletin nul, an samu 869. Wanda zaɓen su yayi kyau su ne mutane 13,590. Kenan an samu kashi 57.36 daga cikin 100 na waɗanda suka yi zaɓe. An samu wato kashi 42.64 daga cikin 100 na waɗanda ba su yi zaɓen ba. Ga yadda aka kasafta waɗannan ƙuri'u: Muhammad Bazoum ya samu ƙuri'a 7,687, Muhammad Usman ƙuri'a 5,903, shi ne ya tashi kimanin ƙuri'u 13,590. Har ila yau wato a jihar Agadez, gundumar Iferouane, komini ta Timiya, inda ke da kwai mazaɓu 61. Sakamakon waɗannan mazaɓu 61 ya iso nan a hukumar zaɓe, inda a jimilce a rubuce cikin kundin zaɓe ke da kwai mutane 10,505. Sannan waɗanda ke rubuce da suka yi zaɓen su ne 9,923. Waɗanda kuma aka ƙara bisa kan liste additive su ne mutane 905. A jimilce mutane 10,828 su ne suka yi wannan zaɓe. An samu takardun zaɓe wanda zaɓen su bai yi kyau ba su ne bulletin nul 51. Wanda zaɓen su yayi kyau yayi daidai su ne mutane 10,777. An samu kashi 103.7 daga cikin 100 waɗanda suka yi zaɓen, a yayin da a kimanin yadda aka kiyasa wato kowa ya yi zaɓe a wannan mazaɓa wato ta kwaminikin Timiya. Ga yadda kuma aka kasafta waɗannan ƙuri'u: Muhammad Bazoum ya samu ƙuri'a 10,478, Muhammad Usman ƙuri'a 299, shi ya ba da jimilla ƙuri'a 10,777. Wannan su ne sakamakon da suka faɗo a yanzu haka a nan hukumar zaɓe mai zaman kanta wato ta CENI, inda ake ci gaba da tattara sakamakon zaɓen.
Zaɓen wato da ya gudana a ranar wato 21 jiya kenan, wato ga wannan watan da muke ciki na shekaran wato 2021, wanda ga dukkanin alamu, kamar yadda shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta wato CENI, Maître Issaka Souna, ya bayyana a harshen Faransanci, wato a jimilce a faɗin ƙasar nan tamu zaɓen ya gudana cikin kwanciyar hankali wato da aminci, illa wato ɗan matsalan da aka samu, wato matsalar da aka samu a yankin Dargwal, inda aka samu wato fashewar wani abu wanda ya haddasa rasuwar wasu mutane. Da fatan Allah shi kan musulmi, amin summa amin. Muna ci gaba da samun wannan sakamakon zaɓe, muna kuma tattara su daga nan hukumar zaɓe mai zaman kanta. Za ku bismillah.